To, uwar gida, assalamu alaikum. Ki kashe kunnen ki ki saurari labarin aikin wannan humra, wato jiki magayi, humrar mallaka. Wato ita wannan wata humra ce wacce in mace ta shafa ta a jikinta, sinadari ce wacce in budurwa ce, duk wanda ya ji ƙamshin, in Allah ya so ya yarda, in dai mutumin kirki ne zai so ta, zai ji ta a cikin ran shi. Sannan idan mijinta ne, matuƙar suka kwanta da wannan humra, in Allah ya so ya yarda za ta mallake shi a hannunta. Duk abin da take so da yardar Allah, in dai bai saɓa ma shari'a ba, zai mata. Don haɗi ce ta musamman wannan humra, tana da kyau, an haɗa ta haɗin malamai ce. Sannan ne ga ɗan zamani kana yi wa kowa, shi kuma wani magani ne wanda kina shan shi cikin mintuna za ki ji aikin shi ya fara gangara a jikin shi, saboda aiki ne na musamman, duk bushewar mace zai gyara ta. Shi kuma wannan wani turaren tsuguno ne mai suna turaren tsuguno gyara ango da amarya. Shi idan kika turara shi a jikinki, kina turara shi a jikinki, to duk namijin da ya kusance ki, in Allah ya so ya yarda, komai rowarsa, komai neman matansa, komai walaƙanta mace a wurin shi, daga ranar kin zama mai martaba a wurin shi, don saboda bai ƙara walaƙanta ya kuma insha Allah duk abin da yake so za a miki. Hayaƙi ne na musamman na malamai wanda insha Allah duk mace ta yi amfani da shi za ta gano cewa lallai magani sirri ne daga Allah. Sannan ne ga wani sirri, to wannan sirri dai ƙulafuci kenan. Wato ɗan ƙulafuci shi ma haɗi ne na matsi, ga na garin shi nan shi ma na matsi. Wani matsi ne mai ɗauke da sirri wanda sirrin shi sai an nemi likita, domin haɗi ne na musamman wanda duk wata haɗi da yake so wanda ya shafi ɓangaren gyara mace an gama. Ga kitson ayu, shi ma kitson ayu wani ɓangare ne na gyaran mata wanda in kina amfani da shi ba reni. Lafiya kan dole ma a zauna, don ko da kina da wata mace mai son tada hitina, ke mijinki dole ya ringa respecting ɗinki saboda aikin shi. Ga na maza, shi kuma ɓangaren namijin da baya ƙoƙari ko wanda baya gamsar da matar shi, to ya garzayo shi ma a gyara shi. Ga tafkin mata. Tafkin mata shi kuma ya shafi abin da kina amfani da shi ruwa za su ɓare mai, kamar sakare ya buɗe famfo bai san dabarar rufe shi ba. Yana da kyau sosai, haɗi ne wanda in dai kika yi amfani da shi za ki ji daɗin shi ki ba da labari. Muna da kalolin maganin nono na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na neman miji, na nono, na ɗuwawu, na matsi da kuma kalolin na maza ko na sanyi ko na basir da sauransu. Akwai na rage tumbi, akwai na gashi da sauransu.